Godiya ta tabbata ga Allah, sarki kowa da kowa wanda yake baka da ikon yi ko ka sa sai ya ga dama. Allah shi ya ga dama ya ɗauko mai gida Dr. Dauda Lawal Dare ya ba shi takara a ƙarƙashin tutar PDP a jihar Zamfara. Kuma ya ga dama ya sa mutanen jihar Zamfara suka so shi a zuciya, suka zaɓe shi bisa ga ikon shi da wani abin da yake nufi shi Allah. Allah ya ga dama ya yi zaɓe, ya sa a yi zaɓe lafiya, an waye lafiya, mutanen Zamfara sun gwadi inda suke so kuma sun zaɓi abin da suke so. A shari'ar da ake yi kamar cika sunna ce, ka ce baka yadda ba, an ƙware ka nan, an taɓa ka nan, an laɓa ka nan. Sai sa aka ba da damar kowa ya tai kotu ya waɗi ra'ayin shi ga inda aka cuta mai ko inda aka kasa gare. Wannan ya faru a kotun farko, Allah ya ga dama ya ba mu nasara. An tai kotu ta biyu a full court, ta gwadi zaɓe ya yi daidai, amma ga inda son a sake, kuma muka ɗauki ƙaddara muka so a ce ma ran nan a tai a yi zaɓen. Allah da iko na yi, su suka ga dama suka ce ba su yarda da a yi zaɓe ba, su suka kai ƙara. Suka ce sai dai a sa musu ƙuri'un, suka yi sauri masu su bari mu ce mai kuka ba mu yarda ba, sai suka yi kuka da kansu, suka ce a'a, su ba magana a sake zaɓe ba, a dai ba su. Muka bar ma Allah, mun san shi ya ba mu kuma mai furfura sai ya ga dama. Shine suka isa suka ƙara garzawa kotu ba a cika ganin haka nan ba. An yi ma gwargwado wanda haka so kuma ka ce ba ƙara yadda ba, wai ba ka yadda ba. Muka bar mu Allah, mun ka bi su kotu. Yau Allah ya ga dama ya ba Dauda Lawal nasara da mu abokan aikin shi da duk wanda ya mai fatan alheri a jihar Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Ƙarshen kotu wanda aka ce ma kotun Allah ya isa mu Hausawa, ta ce shi dai a tabbataccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara cikin ikon Allah. Allah muna gode maka, muna gode maka, Allah muna gode maka. Da wannan, a madadin Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara tabbatacce daga nan har shekara wurin Allah ya yarda. Ni mataimaki ne ma ni Malam Mummuni Masamar Mudi mu ta wannan mutum. Nike ƙara godiya ga Allah, nike ƙara taya jama'ar Zamfara, musamman waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka ya zama gwamna, murna da wannan yanke hukunci da kuma godiya ga Allah akan wannan. Da wannan nake kira da ga jama'ar jihar Zamfara a madadin Dr. Dauda, gwamnan jihar Zamfara. Mun samu nasara, Allah ya ba mu nasara, shi ya ga dama ba mu ita. Ina amfani da wannan dama in ce mai masoyanmu na jihar Zamfara da masu mana fatan alheri. Daga yanzu har zuwa wannan juyayi kuma jin daɗinmu ya wuce, gada wanda ya tada hankali ko ya amfani da dama don ya yi rali ko ya yi wani tuma ko ya wani abun da zai sa wani abokin hulɗa ta wanda ba ɗan siyasa ba ko wani siyasa ko ma namu ya ga laihi ne har wani abu ya kai mu ga cin zarafi. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dr. Dauda ba za ta ɗauki wannan ba. Dr. Dauda ya ɗauki jihar Zamfara da APC da muka yi jayayya da su da duk sauran fati da PDP kamar sun haɗa kansu ne suka zaɓe shi don ya cancanta. Da wannan nake cewa ba za mu ɗauki wannan ba, amma murna da jin daɗi a kasance cikin masallatai ana godiya ga Allah da gidaje ana cin abinci da Allah ya hore. Wannan shine nake faɗa kuma shi muke buƙata ga dukkan masoyinmu. Duk wanda ya fita daga yanzu wurin murna don ya ci zarafin wani ko ya taɓa wani, ba da ruwan bakinmu ba. Kuma wallahi ni ni malamin wani, idan wannan bawan Allah za a kama shi da wannan laihi, mun ɗauki ba masoyinmu ba ne, za mu ba da shi ga hukuma a hukunta shi. A zauna lahiya. Kayayyakinmu da ake ƙoƙari ko kuma mutane ke amfani da wannan dama su ɓata ko su lalata, ba mu ɗaukar wannan. Da namu Mu mutanen PDP da na sauran fati irin APC, duk kayan jihar Zamfara ne kuma su amfani ga jihar Zamfara. Ba za mu ɗauki wannan ba. Amma dai muna godiya ga Allah kuma za mu yi murna. Murna ita ce addu'o'i ga masallatai, ga gidaje da kuma cin abinci in Allah hore ma da kai da iyalanka hankali kwance. Sai kuma idan kai masoyinmu ne kamar wanda faɗa, to daga yanzu kuma addu'a ba ta kai ƙarshe ba. Ka kuma yi mana addu'a wa wannan gwamnatin da fatan alheri ga Dr. Dauda, musamman ga yaya za a yi mu nemi dukkan yardar Allah ya zama to abin da muka yaƙi da shi na tsaro mun kai ƙarshen shi. Duk abin da za mu yi domin mu kawo tsaro a jihar Zamfara za mu yi shi in Allah ya yarda. Babu maganar sulhu gare mu, babu maganar bauta gare mu, sai dai in bakin wannan a rayuwar mu za ta tafi mun yarda kuma haka Allah ya kaddara. Da haka ga babu wani maganar sulhu, muna roƙon ku yi mana addu'a, za mu yi da gaske mu kau da waɗannan 'yan ta'adda, mu kau da irin waɗannan yanayi wanda ba su kawo zaman lahiya, ba su kawo alheri ga ƙasa. Na biyu kuma, kuwa mai gida Dauda addu'a da mu masu riƙa mai aiki cewa Allah ya ba shi dama ya yi ayyukan alheri da jama'ar Zamfara kasu. Kamar wanda ya soma, dukkan wanda a ɗan Zamfara ya san ko da bai tare da mu ya san akwai canji bisa ga 'yan watan nan gada an kai. Kada ko da ayyuka ne ko na sauraron mutane, kai ko ma ka ga dai an bar ta'addanci ka san an samu sauƙi. To da wannan muke cewa ku riƙa mana addu'a, ku riƙa mai addu'a ba dare ba rana domin ya samu nasarar wannan mulki. Abin da na fahimta a matsayina na wanda da daɗe ina cikin gwamnatin siyasa shine idan Allah ya ba mutum mulki wanda shi ya azama ya mulke ka, ko kai mai addu'a ko kai mai addu'a, in ho ya faɗa mugun wuri har da kai za a faɗa, in kuma ayyukan alheri kai za ka umfana, kuma wannan lokacin da Allah ɗiba mai ba ka iya hana shi sai ya gama wannan lokacin. Daga to da ayi biyu, to ku yi mana addu'a mu yi abin ƙwarai, ku yi mana addu'a mu ji tsoron Allah, ku yi mana addu'a mu ga duk abin da ake so gwargwado mu yi abin da muka iyawa ga lokacin da Allah ɗiba muna, in wani ya zo ya ci gaba. Da wannan nake cewa mutanen jihar Zamfara kun cika ɗiya, mutanen jihar Zamfara kun nuna mu Najeriya ku ɗiya ne, mutanen jihar Zamfara kuna mutane ba bayi ba ne, domin an taɓa ku kun mai da haldi, wato kun mai da taɓa da aka muku na wanda ya ce ba Zamfara an gaba gare shi ba, kun kawar da shi, kun kawo wanda ke son Zamfara, kuma Allah ya raka muku ga shari'a mata tabbata wa kuka so shi an kai insha Allah. Jama'a mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Allah ya ba Dauda ikon yin ayyukan alheri, ya kama mashi, ya tsaya mashi, ya isa mashi duk da ba isa muka ne. Mu ma Allah ya ba mu ikon ba shawarwari na ƙwarai ko mu riƙa mashi. Allah ya tabbatar da zaman lahiya a Zamfara, ya tabbatar da zaman lahiya a Najeriya, kuma Allah ya sa dukkan mutanen suka yi wa gwagwarmaya har waɗanda ba su yi ba mu da wannan gwagwarmaya. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.